Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Wasu 'yan bindiga sun buɗe wuta a kan titi sun yi awon gaba da mutane a Abuja. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Wasu matafiya sun shiga ha'ula'i yayin da suke tafiya akan hanyar ta Abuja Lokoja a makon jiya. 'Yan bindiga sun tare hanyar inda suka shiga ruwan bindigu suka tare motocin da suka ɗauko fasinjoji. Miyagun sun kammala ta'asarsu a jeji kafin 'yan banga su iya kawo matafiyan ɗauki. Rahoton da Daily Trust tabbatar ya tabbatar da cewa miyagun sun yi nasarar ɗaukar fasinjoji da dama da ke kan hanyar fita daga birnin tarayyar ƙasa. Ɗaya daga cikin waɗanda ibtila'in ya afka musu, Shadrack Jonathan, ya ayyana cewa ya shigo motar ne daga Abuja a cikin tashar Jabi da niyyar tafiya Enugu. A ƙarshe Shadrack Jonathan ya shige daji domin ya kuɓutar da ransa. Ya ce an tare motarsa ƙarfe 7:30 bayan sun shige ƙauyen Omo. Matafiyin ya ce suna tafiya a gefen titi sai suka ji harbin bindiga a yammacin Alhamis, nan take motarsa ta juya ta koma cikin daji. Abin da suka ji bayan nan shine wasu mutane ɗauke da bindigu sun ingirza su zuwa daji. Ana fama da rashin tsaro har cikin masallaci. Bayan an shafe kusan kilomita guda ana tafiya a jeji, Jonathan ya samu damar silalowa ya ɓullo wani ƙauye mai suna Aseni, a nan ne aka cece shi. Matafiyin ya ce ya ci karo da jami'an tsaron sa kai waɗanda suka kawo masa agaji. Bayan ya yi musu bayanin abin da ya faru da su akan hanya. Wani ɗan banga a yankin da ya magana ba tare da an kama sunansa ba, ya ce an ɗauke fasinjoji da dama da aka tsare motocinsu guda biyu. A cewar 'yan bindigan, sun harbi tayoyin motocin, hakan ya tilasta wa direbobi haƙura da tuƙi. Kafin 'yan banga su isa inda abin ya faru, 'yan bindiga sun ta sakiyar fasinjojin zuwa daji yayin da suka bar motocin nasu a titi. Ya zuwa yanzu 'yan sanda ba su ce komai ba. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.